Mai bawa gwamna shawara akan harkokin tsaro na jihar Gombe, Abubakar Aminu Musa, ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a sansanin 'yan sanda na Mopol da ke Kwami a jihar Gombe, inda ake gudanar da tantance masu neman aikin. Ya bayyana cewa shirin yana ƙarƙashin kulawar ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro ne, wanda Malam Nuhu Ribadu ke jagoranta. Yana mai cewa jihar Gombe ita ce jiha ta biyar a ƙasar nan da za ta amfana da shirin ɗaukar wannan ma'aikata. Aminu Musa ya danganta fara tantancewar da jajircewar gwamnan jihar Gombe, Inuwa Yahaya, wanda ya taka rawar gani wurin ganin an haɗa jihar a cikin wannan shiri.
Ana tantancewa ne don su ba da kulawa na musamman magandun dajujjukanmu, wanda ɓata gari da yawa, idan ka lura cewa a ko'ina a Najeriya, idan suka saci mutane don neman kuɗin fansa, jeji suke kai su. Sa'an idan suka kai su jeji su ɓoye su, mutane da yawa ba su cika ma'amala da jejuna ba. Sa'an nan kuma ba a koma noma a jejin sosai. Inda suke kai su kan duwatsu ne da ramummuka suke ɓoyewa. To shine Mr. President ya ga dacewa da a ɗau mutane waɗanda za su ba ma waɗannan yankuna kariya.
Da yake tsokaci, tsohon mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai ritaya Ibrahim Baffa, wanda shine darakta janar na Gostec, tare da Yusuf Musa Ɗanbayo, sun yaba wa gwamnatin tarayya bisa ƙaddamar da shirin domin magance matsalolin tsaro da za su suka a ƙasar nan. Sun ƙara da cewa waɗanda za su yi nasara za su samu horo na tsawon watanni 2 a jihar Osun domin fara wannan aiki. Jami'an su kuma godewa gwamnan bisa goyon bayan da ya bayar, suna mai cewa shirin zai ƙara inganta tsaro tare da samar da ayyukan yi ga matasan jihar Gombe.
Fiskan barazana wanda mutane masu yanyami sun zo sun yanyame ƙauyuka, suna kidnapping, suna ɓoye mutane a cikin dajuka. Wannan abun ya sa mai girma gwamna ya duba Gombe State ita ce take tsakiyar wannan jihohi guda shida.
Tantancewan da ake nan tantancewa ne mai kyau, don saboda muna neman masu jini a jika wadda za su yi wa jiha aiki. Wannan kuma program na Forest Guard program ne na federal government wadda ana so a tabbatar da dukkan gandun dazuzzukanmu a protecting ɗinsa.
Wasu daga cikin masu neman aikin da aka tattauna da su, ciki har da Mahamuda Suleiman Kuri daga karamar hukumar Yamaltu Deba da Josephine Galadima Audi daga karamar hukumar Kaltungo, sun bayyana shirin a matsayin wani muhimmin mataki na daƙile matsalolin tsaro a yankunan dazuzzuka. Majiyar mu ta rawaito cewa zuwa lokacin hada wannan rahoto an riga an tantance masu neman aiki daga ƙananan hukumomi biyar cikin 11 na jihar Gombe. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, a Gombe, Najeriya.